Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatun. ‘Yan uwa masu bibiyan mu akan wannan shafi, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. ‘Yan uwa, kamar yadda kun ka sani, ya kasance cewa dukkanin irin matsalolin da suke faruwa a ƙasar Algeria muna ƙoƙari mu bayyana muku shi a saman wannan shafi. ‘Yan uwa, kamar yadda kun ka gani wannan bidiyo, faifan bidiyo da kuke gani na wasu matahana 'yan asalin ƙasar Nijar waɗanda suke sun fito daga ƙasar Algeria ne za su tsallako a ƙasar Nijar, inda ya kasance cewa direba ya aje su. Na san irin wannan saboda ni mutum ne wanda na san Algeria, na saba zuwa ƙasar Algeria. Direbobi suna aje mutane su je su dawo, ko kuma dai akan wani uzuri ko kuma hanyar bata da kyau, duka suna yin haka nan. Ya kasance cewa hukumomin ƙasar Algeria sun tarar da su a wani wuri inda direba ya aje su, sun kama su, sun ƙwace musu kayayyakin da suke ɗauke da su. Haka zalika an ƙwace musu kuɗi, kai har da wayoyi ba a bar musu ba. Wannan labari da kun jiya kaɗan ne daga cikin irin cin zarafin da ƙasar Algeria take ma 'yan asalin Afirka tsakanin 'yan ƙasar Nijar kuma da 'yan ƙasar Najeriya. 'Yan uwa, ina mai tabbatar muku da cewa kafin yanzu sanadiyyar irin walakancin da ƙasar Algeria take ma baƙar fata ko kuma ƙasar Algeria take ma 'yan asalin ƙasar Nijar ko kuma 'yan asalin Afirka gaba ɗaya, domin ba 'yan Nijar ba suke fuskantar wannan cin mutunci ko kuma cin zarafi. Ya kasance cewa sanadiyyar wannan abu akwai al'umma da dama waɗanda sun rasa rayukansu, wasu ma babu labarinsu, kai waɗanda sun kai arziki irin waɗanda da aka samu labarinsu kuma aka sanin ga irin ƙalubalen da sun ka fuskanta. Bayan wannan, ƙasar Algeria tana kamo mutane, tana kawo su, tana kame, tana kawowa. Waɗanga ba kamo su ba ne aka, sun taho da ƙashin kansu da ra'ayinsu da kuɗinsu, za su biya mota su dawo ƙasashensu na asali ne aka musu wannan cin zarafi. To sabida haka 'yan uwa, a kowane lokaci idan ma ka san kana da gurin tafiya ƙasar Algeria, a shawarce zan ba ku shawara ko kuma zan ba mai niyyar tafiya wannan ƙasa shawara, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri ya tsaya asalin ƙasar shi ko kuma ya canza wajen nema. Sabida ƙasar Algeria ba ƙasan zuwa ba ce. Ƙasar Algeria ƙasa ce wadda a halin yanzu a faɗin Afirka gaba ɗaya bana tunanin akwai ƙasar da wani baƙar fata zai zo a mai walaƙanci kamar ƙasar Algeria. Ina ganin an yi kira ga hukumomi, an yi koken koke a hukumomin ƙasar Nijar da ma hukumomi iri-iri, amma har yanzu babu wani ci gaba da aka samu. Kai yan uwa ma, abin da sanar da ku cewa ƙasar Algeria duk lokacin da aka kai koke ko kuma aka ce mata bar abu, to daidai wannan lokaci za ta yi abin da ya wanda an ka ce mata bari. Sabida haka ƙasar Algeria ƙasa ce gagararrar ƙasa wadda ya kasance cewa ba ta ɗaga ma kowace ƙasa ƙafa, kuma yannan ba ta ɗaga ma talakawan kowace ƙasa ƙafa. Kawai abin da suka sa gaba cin zarafin al'umma, ƙwace ma jama'a kuɗi, kamo jama'a ba a bisa ƙa'ida ba a dawo da su, inda kamar da kuke ganin wanga foto yadda ake yin cunkoso bayan an kamo mutane an dawo da su. Wannan shawara ce ni zan ba 'yan uwana masu zama wannan ƙasa su yi ta addu'a domin kariya Allah da ce kariyansu. Allah shi ne yake kare kowa, su ci gaba da addu'a domin Allah ya kare su. Amma ina mai tabbatar muku da cewa ku cire tsammanin cewa babu wata ƙasa ko kuma ku cire tsammanin cewa ƙasar Algeria ko kuma hukumominku na ƙasar Nijar ba za su kawo muku wani canji ba a ƙasar Algeria, sai dai abin da Allah ya yi. Allah shi kare mana 'yan uwanmu 'yan Nijar waɗanda suke a ƙasar Algeria. 'Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, yannan kuma ku taya 'yan uwanmu na Nijar waɗanda suke ƙasar Algeria ma da ma dukkanin musulmi baƙar fata da suke ƙasar Algeria addu'a Allah ya kare su akan wannan cin zarafi da aka yi musu. Haka zalika matasanmu da suke ƙasar Libya su ma suna fuskantar kame, Allah ya kawo sauƙin wannan al'amurka ga matasanmu da suke fita ƙasashen waje. 'Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Ta, mu dai ga mu ga Allah, ga mana cikin Sahara. Iko Aljiya, mun shigo cikin Aljiya sun tare mu, sun amshe kayayyaki, sun amshe na amshewa, sun amshe ma masu amshewa kuɗi, salulan mutane an amshe, sauran kayayyaki, kowa ya dore kayayyaki ya ɗauko abin da ya ɗauka. Ga mana cikin Sahara, gabas Sahara, yamma Sahara, ba mu san inda ba za mu ma.
Babu mai mota wanda zai ɗaukan mu dai, ga dai manan dai kai. Wallahi ga manan mai mota da ya ɗaukan mu ya cuce mu. Iko sun tare mu, sun caje mu, sun ci mutumcin mu, sun ci amanan mu. Yanzu dai kowa ɗauko 'yan kayan da ya ɗauka, wasu sun baro kayan su, mu dai tabarmi suna can wallahi da buhunan su mil. Wasu bayan Allah don amshi musulmi ne wallahi. Guda guda na ba amshi musulmi ne ba, wasu kuɗin su don amshi. Wasu tuwahin su gaba ɗaya don amshi tuwahin su.
Wasu komi yadda Allah kaddarta la ni ka gyara eh.
Wallahi sai a hankali wallahi. Wallahi sai godiya harana muke wallahi duniyar ga. Yanzu muna malaman zamu hituwa da cikin alshi. Kenan hituwa na zama da cikin alshi, kamata a bar mu cike da kakin mu.
Wallahi da kakin mu ba.
Amma da yasa an tare mu, an walakanta mu, an caje mu. Ga mana mu ma sai inda zamu bi wallahi. Kuma sun turo mu nan da cikin Nijar na muke, sun ce ga iyakan mu nan na Nijar, sun gwada mana hanya. Ga dai mana dai cikin Sahara ga. Ga mu ga Allah. Ga mana cikin Sahara.